الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi, ine muku gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai albarka kuma gaisuwa mai tsalki mai daɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Lahadi 25 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 16 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2023. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a wannan babban masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, masallacin da ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. To gabanin fara karatu za mu karanta tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko yana tambaya ne kan hukuncin sa yadudduka waɗanda suna bayyanar da jikin mutum. Shin menene hukuncinsu a musulunci? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan wata sutura wadda mutum zai sa wadda ba ta rufe jiki shi, to a ƙa'ida ta shari'a wannan sutura haram ce.
Lalle ne sai in tana rufe al'auran mutum. Mace ko namiji bai halatta a sa sutura amma kuma ana tsinkaya jikin mutum ba. Akwai yaduduka waɗanda suke translucent. Mun san akwai transparent, akwai translucent. So they are translucent. Ana ɗan hangen jikin mutum ko? To dole dai a yi musu landing ko a san wata dabara wadda aka yi musu ta yadda ba a tsinkayar jikin wanda ya sa su. In ba haka ba, to haram ne ga musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai tambaya ta biyu. Malam, ina da ɗa wanda yake yana da rashin lafiya ta taɓin aljanu. An yi magani, an yi magani, dukkanin addu'o'i waɗanda malamai ke cewa in an karanta su za a samu waraka an karanta, hamun ya sha ruwan Zamzam, kuma an yi ta ruƙuya, amma har yanzu abin bai warke ba. Shine nake tambayar malam, me ya kamata mu yi? To, alhamdulillah, da yawan mutane suna da irin wannan complaint. A ba da addu'a a ce in an karanta za a samu waraka. Su karanta kuma su ga ba su samu warakan ba. Wanda ba addu'a kaɗai ba, har maganin asibiti. Akwai magunguna ga suna ana rubutawa asibiti ko? Wani lokacin ma a yi maka test, a gane ciwonka, a rubuta maka magani ka sha baka warke ba. Ka koma a canza maka wani magani ka sha baka warke ba ko? Don haka kun ga ba ga addu'a kaɗai yake ba. Shi ciwo akwai lokacin da Ubangiji yake nufar bawa da shi, ta yadda ko da ya yi magani, ya yi magani, ya yi magani, ya kasance cikin hikimar Allah ya zamanto bai samun waraka. To kada ya daina. Akwai wata hikima wadda ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya mishi haka. Allah bai al'amari akan banza. Dole akwai wata ɓoyayyar hikima wadda ta sa Allah ya mishi haka. Ba mamaki a cikin gidan nan ya kasance ƙaddara biyu ke gare ku. Idan mai wannan ciwon yana zaune da wannan ciwon, to za ku zauna cikin yanayin da kuke ciki na wadata da kwanciyar hankali da sauransu. In ko har ya warke wannan ciwon, to za a jarabci gidan da wani babban bala'i, da wata babbar musiba. Ƙila idan kana da ɗiya ta yi cikin shege ta haihu, in kana da ɗa ya yi kashin kai. Sa'an nan inda kake aiki a kore ka, bala'u'a dai su yi ta zo maka. To ka karanta addu'a, ka karanta addu'a, sai Allah ya ce a duba littafi ne. A ce, ya Allah, idan fa mai ciwon nan ya warke za a jarabci wannan da wannan da babban bala'i. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, to ina tausan bawana, wannan addu'ar da ya yi kusa ta ta zamo ibada. Shi kuma mara lafiyan ku bashi da rashin lafiyar, domin ita ce mafi alkhairi ga iyalan gidan gaba ɗaya. Don in ya warke to za a jarabci gidan da bala'u'a daban-daban. Wani lokaci kuma addu'o'i ma ba a karanta su daidai ba. Da yawan mutane sukan kasa su karanta addu'a daidai. A ba su addu'a ku karanta, amma ba su iya karanta ta, saboda tashin farko ma ba su koyi yadda ake karatu ba. A rayuwar ta duniya sun iya karatun Turanci, sun iya na French, sun iya na languages da dama, Amma dai ba su iya karanta Larabci da kyau saboda ba su ba addinin su na Musulunci muhimmanci ba. Hasali ma sai yanzu da ciwo ya shigo cikin gidan, sa'an nan ne aka san a dawo ma Allah. An fahimci wannan? Ana samun wannan. Wani lokaci kuma ana samun gajiyawa haƙuri. Akwai wata ƙisa ta wani ɗalibin ilimi wadda wani babban malami daga cikin malaman wannan zamanin ya bayar, wanda ɗalibin ya zo mishi, ya ga ɗalibin da idon shi sun zauna tare da shi. Wannan ɗalibin yana yaro matashi, suka je wajen guje-guje tare da yara, sai ya faɗi ya karye, ya karye ga ƙafa. Aka ɗauka aka je asibiti, aka yi hoto, aka yi komai, aka ɗaura, aka yi ɗori na asibiti. Zuwa wani lokaci sai ga ƙafa tana rage girma, ƙafa tana rage girma, ƙafa tana samun matsala. Wani gefen ƙafa kuma yana ta cika, yana kumbura shi ko. Aka je asibiti, aka sha magunguna, ba sauƙi. Daga ƙarshe aka yi awo, ana gama awo result ya fito, sai aka ce kansa ke gare shi ga ƙafa. Aka ba da magunguna, aka sha, aka sha, aka sha, kansa ta ƙi warkewa. Daga ƙarshe likitocin suka ce lalle sai an yanke daidai inda tafin ƙafa ta yake. Aka yanke tafin ƙafar. Zuwa wani lokaci ciwo dai bai tsaya ba. Aka sake auna, aka ce lalle ashe kansar ta ci har ta wuce gurin, don haka sai an yanke har zuwa gwiwa shi. Aka yanke zuwa gwiwa. Bayan wani lokaci kuma kansar bata warke ba. Aka sake aunawa, aka ce ashe ta zarce, ta shigo har cikin cinyoyin shi. Aka yanke har cinyoyin nashi, cinya ta ɗaya inda nan ne kansa take, aka yanke cinyar. Yanzu kun ga kafa ɗaya ke gare shi. Duk da haka kansa bata warke ba. Don haka yanzu me za a cire? Sai likitoci suka faɗa wa mahaifin wannan yaron, suka ce bisa gaskiya wannan kansar ta riga ta ci ƙarfin wannan yaron, babu magani, kawai dai ka jira zuwa lokaci kaza ɗanka zai mutu. Da aka ya dawo da shi gida dai ana ɗan shan magani. Mai rai bai iya zama ba magani ko? Da aka ci gaba da shan magani ana ta yi. Inda duk suka ji wani malami su je can a yi addu'a, a yi mai dai, ana ta yi. Kwanci tashi sai ga yaron yana faɗuwa, wani ciwo sabo ya shiga kamar farfadiya, sai ya riƙa gane-gane cikin dare. Tun gane-gane yana cikin dare har ya koma da rana ma yana gane-ganen. Da rana tsaka sai ya kama ganin mutane waɗanda sauran al'umma ba su ganin su. Sannu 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 har ya kai ga ma ya saba da waɗanda yake gani cikin bacci, yana ganin su a farke ga fili kuma yana ganin su. Ashe wata mata ce daga cikin matan aljannu wadda ta faɗa mishi garin da take, ita ce ta shiga cikin jikin shi, ta ce ita gaskiya ya yi mata abinda take so ta aure shi. Aure tsakanin ɗan adam da aljani anya zai yiwu? Kun ga akwai matsala, ba jinsi ɗaya ba ne. Don haka mahaifin yaro ya ƙara shiga cikin damuwa. Yaron nan dai rayuwa ta nakasa kenan. Aka je duk inda wani mai ruƙuya yake, aka je aka yi, amma kuma abin ya ci tura. Ga kansa tana cin jikin yaron, sa'an nan ga kuma wannan ciwon mai kama da taɓuwar hankali. Yana zaune yana fira, ana gani yana fira, shi yana ganin waɗanda yake fira da su, amma sauran al'umma ba sa ganin su.
Wani sa'in kuma a riƙa bashi tsoro, ana firgita shi. To ana cikin haka, wata rana sai ya miƙe ya je zuwa ga sallah. Kun ga da daman akwai waɗanda in ciwo same su irin wannan, maimakon su je su yi ruƙuya ta ƙwarai ko ta shari'a, su karanta addu'o'i na gari, su samu magunguna na gari, sai su je su shiga bokaye, a riƙa ba su miyagun magunguna da sauransu, waɗanda za su ƙara dulmuya su cikin ciwo, sa'an nan su raba su da Allah. To shi wannan yaron sai ya azanci, sai ya miƙe ya kama sallah. Dama annabawa sun kasance idan al'amari ya cakuɗe musu sallah suke yi, musamman ga azumi, ga sallah, ga addu'o'i waɗanda suke ma'asurai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haba, ai ba wani ciwo wanda zai kama ka face kana da maganin shi. Annabi bai bar mu hannu sake ba. Don haka ya miƙe ya kama sallah, ya kammala sallah. Nan inda ya kammala sallah sai ya kwanta, sai bacci ya ɗauke shi. A cikin baccin shi sai yi mafarki, sai ga wani babban malami mai yalwar gemu sosai, ga shi da shiga cikakkiyar shiga ta musulunci. Malamin ya kai kammalallen malami. Sai malamin na ya ce, zo yi maka addu'a. Sai karanta mishi wata sura daga cikin surorin Alkur'ani. Da kuna da buƙata ma sai in faɗa muku surar. Sura ɗaya ce daga cikin surorin Alkur'ani. Wallahi yana karanta mai ita cikin bacci, ya mai addu'a da ita. Yace sai cikin baccin sai ga ana mai karatun, zufa ɗaya ke karye mishi, zufa kawai yake ta yi, zufa kawai yake ta yi. Yace can kun san wani lokaci in kana bacci, abin da kake ji cikin bacci zai kai wani makura har sai ka kai ga miƙewa ko? Don haka abin da yake ji cikin baccin ya yi yawa, sai ya miƙe. Yana miƙewa haka, ko da ya duba sai ya ji cewa abin nan da yake ji ga ƙafa ya daina ji ne. Ya taɓa duk inda ke mishi ciwo ya daina, inda kumburi yake ya cire. Nan ga cinyoyi ne inda aka yanka, daidai inda ya rage yanzu ya koma lafiya lau. Wannan kafar ma da take ƙoƙarin kamawa, ita ma ta koma lafiya lau. Duk wani abu da yake ji ga jikin shi ya daina ji. Da aka yi test sai aka ga duka ƙwayaƙwan kansa da ke cikin jiki ne ga baki ɗaya sun mutu. Babu sauran ƙwan kansa ko ɗaya cikin jiki ne, ya warke tsaf. Don haka abin ya ba da tsoro. Likitocin suka gayyato 'yan uwansu, suka zo suka yi ta dibi, suna ta al'ajabi, suna ta alhini cewa ya aka yi wannan kansa ta warke, wadda ana ganin ta shiga har cikin ƙashi ne, ta shiga har cikin ƙasan mara ta shiga wurare da dama, wuri ya yi ja, wuri ya fara caɓewa yana lalacewa, amma yanzu ya ƙame ya warke ga baki ɗaya. Suka yi ta mamaki. Don haka ya dawo gida. Dare ya yi sai ji an ƙwanƙwasa mai ƙofa. Yana sallah bai tsinke sallar ba. Aka sake ƙwanƙwasawa dai har aka yi ƙwanƙwasa uku. Sannan ya kammala sallah sai ya je buɗe ƙofa. Yana buɗe ƙofa sai ga tsofon nan da ya mai karatu cikin sallah. Tsofon nan da ya mai karatu cikin abin nan, cikin bacci afwan. Tsofon nan da ya mai karatu cikin bacci sai ga shi ne, ga shi ga fili ya zo. Da suturan da yake saye da ita da dukkanin siffar shi.
Ce zo ya zauna suka fara fira. Sai tsohon da ya ce, ani ba ma mutum ba ne, ni aljani ne, sannan ina cikin ɗaliban malam wane da malam wane da malam wane. Ya ambata da akwai Muhammad Nasiruddin Albani, ya ce ya yi karatu ga hannun shi, ya yi karatu kuma ga malam wane, ya yi karatu ga malam wane. Ya ce ai shi ya mashi wannan addu'ar ya samu sauƙi. Ya ce kuma ya zo ne yanzu domin su zanka karatu addini tare. Ya zo ya koyar da shi Sahihul Bukhari, yaron nan sai da ya haddace Bukhari. Ya yi mai Muslim ya haddace, sai da ya haddace kutubu sita ga baki ɗaya ga hannun shi. Annan yake faɗa mishi ai wannan ɗiyar wasu sarakuna aljanu ce ta shiga cikin jikin shi, ita ce tana son shi. Kuma madalla da wannan dagewar da ya yi bai gaza ba. Duk lokacin da ya ji zogi ko na abu ya zama ya mayar da al'amari zuwa ga Allah, ya ta addu'a. To kaga muhallu shahid anan, kada ka kasa, kai ta addu'a kuma kai ta sallah. Sallah tana da girman daraja, domin lokacin da kake sallah fa kana ganawa ne da Allah. Yanzu direct ganawa ce kake yi da Ubangiji. Al-musalli yunaji rabbahu. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai mayar da amsa ya ce hamidani abdi, bawana ya gode mini. Ya nemi mala'iku alfahari da kai, har ka kai ga cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai ce haza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Ya ce wannan ayar kam mun raba ta biyu ni da bawana, to bawana yana da duk abin da ya roƙe ni. An fahimci wannan? Don haka sallah tana magani ƙwarai da gaske. Ga kuma azumi yana ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah ta yadda da ka roƙa sai Allah ya karɓa. Sannan duka waɗannan addu'o'in da ake baka, ruwan Zamzam ne da sauransu, wallahi gaskiya ce, haƙƙul yaƙini. Annabi ya ce ma'u zamzama lima shuribala, ruwan Zamzam magani ne ga duk buƙatar da aka sha su domin ta. Magabata sun sha ga rashin lafiyoyi daban-daban sun warke. A cikin karatunmu na Suratul Isra na ba mu misalai ko? Shi ma lokacin gudun in tsawaita ne, misallan da nake da su dozin dozin ne, amma na ɗibi 'yan wasu ƙwarori na bayar. Na ɗibi wasu ƙwarori na bayar. Don haka ka sha ruwan Zamzam ka roƙi Allah ka gani, sannan ka ƙara imani, ka riƙa ladubba waɗanda za ka riƙewa addu'a kai zan ta samu shiga zuwa ga Ubangiji. Ayyo ko ga wani mai muƙami na duniya, idan kana da buƙata akwai wasu hanyoyi da kake bi domin buƙata ka tafi samun saurin shiga ko? Ko ga mahaifinka ne ko? Akwai wasu abubuwa da ka san mahaifinka yana so, waɗanda da ka tsare su za ka ga shikenan za a yi maka. Akwai wanda idan ya yi laifi ya ɓaro ta ya san don mahaifin nasu yana da kushi, to ran nan ba shi kaɗai ba har mahaifiyar shi ta shiga uku. To sai ya ƙi bari mahaifin ya gan shi, sai an yi asuba sai ya dawo daidai inda mahaifin ke wucewa, sai ya buɗe ƙur'ani ya ta karatu. Da mahaifin ya zo ya tarar da shi yana karatun ƙur'ani, sai ya tsaye ya daɗe yana kallon shi, ya girgiza kai, sai ya ji daɗi. Da ya shiga cikin gida an jima kaɗan sai kaga an kira shi, wane taho kaza kaza kaza, sai ga an ɗauki kuɗi ma an bashi. Yanzu an mance da wancan laifin, saboda mahaifi yana son ya ga yaran suna karatun ƙur'ani. Yanzu an daina maganar laifi, duk da mahaifiyar shi maran nan za ta warwasa cikin gidan.
Aka kai ka san abin da za ka yi ka samu buƙatar ka ta shiga ga wani ɗan adam, amma baka san abin da za ka yi buƙatar ka ta samu shiga ga Ubangiji ba. To su ka waɗanda suka san girman Ubangiji, wasunsu sun yi tafiya saman ruwa ko? Abu Muslim Alkhawlani, ko ba haka yake ba? Akwai wanda an jefa shi cikin wuta ma wuta ta ƙi ƙone shi. An jefa shi cikin wuta, wuta ta ƙi ƙone shi. Ko ba annabi Allah ba ne? Cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka same shi. Umar Al-Faruq ya ce dukkanin godiya ta tabbata ga Allah da bai kashe ni ba sai da ni ga cikin al'ummar Annabi Muhammad wani wanda aka yi ma irin abin da aka wa Annabi Ibrahim. To ku duba ku gani. Don haka in za ka roƙi Allah kai ta roƙo, kada ka kasa kuma kada ka gaji kuma kada ka ƙosa, ai ta yi. Lalle Allah mai karɓa addu'a ne, kuma shirye yake dare da rana idan ka roƙe shi ya karɓa. Illa dai ka yi ƙoƙari ka samu ladubban nan da za ka bi ka yi amfani da su addu'ar ka ta samu saurin shiga, fayil ɗinka ya zanya isa nan da nan. An gane? Sai ka samu biyan buƙata nan da nan. Sannan na daga ciki shine imani da cewa in ka roƙa Allah ya karɓa. Allah bai son ka roƙe shi ka dawo kana tunanin anya ko abin nan zai yiwu, wato kana da shakka ma game da shi kenan. Baka san girma ne ba kenan, baka san abin da yake iyawa ba kenan, baka san matsayi ne ba. Shi da ar-rabbu samawati wal ardi har kake shakku game da wani abu, kana shakka game da Allah wanda shi ya halicci sammai da ƙasa. Duk wata buƙata da ke gare ka cikin duniya ne, duniyan nan nawa ce a wurin Allah. Na ba mu misali mala'iki wanda duniya sai ta shige cikin kogon haure ne, ai ta sakata ma ba a ganta ba, ta ɓace ciki, ai ta sakata ba ma ga yadda ta shige ba. To duniyar da take haka har kake tunanin wai ka roƙi buƙata ga Allah, wai buƙata ya zanta ma Allah nauyi ko ta mai girma. A baka yi imani da Allah imani na gaskiya ba. Shi wanda ya imani da Allah imani na gaskiya, ai da aka zo bakin ruwa ga su saman dawaki, ai cirko cirko cewa ya kawai mahau da sunan Allah, ya kira wasu sunaye na Allah ya ce mahau mu yi tafiya. Aka hau aka yi tafiya cikin ruwa, aka tsallake wannan tekun, babu ƙofaton doki ko na raƙumi ko ƙafafun wani mutum wanda ya jiƙe har aka tsallake wannan tekun. Sannan ya waiwayo ya ce akwai wanda wani abin shi ya faɗi, mu koma mu ɗauko mai. Ku duba ku gani. Don haka in ka yadda da Allah yadda ta ƙware, in ka roƙi ruwa ka ce Allah ba mu ruwa, je kawai ka fara shuka, je kawai ka fara shuka, kada ka tsaya jiran wani abu. Mai son a roƙe shi ka roƙa, kuma wanda in an roƙa yana basuwa shi na ka roƙa, kuma wanda ya isa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Don haka duk ciwon da ke gare mu mai ta roƙon Allah, Allah zai warkar insha Allahu ta'ala. To ci gaba da tafsirinmu, muna bayani ne cikin aya ta 174 suratul Baqara wajen sha'anin ɓoye gaskiya. Innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi, waɗannan da suke ɓoyewar abin da Allah ya saukar a cikin littafi, waɗanda malamai suka fassara cewa su ne Yahudawa. To ita aya ba ta tsayawa kan Yahudu ɗin. Al'ibratu li umumin lafzi, duka inda lafazin ya haɗe za ta haɗe nan. Bi ma'ana kai kanka idan ka shigo cikin masu irin wannan aikin, Allah zai tara ka tare da Yahudawan, ya maka hukunci iri ɗaya da su.
To Yahudawan can inda aka fito farkon lokaci sun yi ta ciccire siffofin Annabi cikin Bible, cikin littattafansu. To yanzu kuma hanyarsu ta kitimanul haqqi, kitimalu ma anzalallah, hanyar da suke bi shine su yi amfani da powers su, matsayinsu na super powers, super powers of the world, su yi amfani da dukkanin wata dama da suke da ita su ga cewa sun hana saƙon Allah na gaskiya ya isa zuwa ga mutane. Har aka waye gari yau a duniya akwai sama ga mutum biliyan 5 waɗanda ba su yarda da Allah ba, waɗanda ba su yarda da Annabi Muhammad Manzon Allah ba ne. Sama ga mutum biliyan 5 ba su yarda da Allah shi ya aiko Annabi Muhammad ba. Kuma gaskiyar na an toshe musu ita, ba su iya ganinta. Alhalin ga ta kullum sai bayyanuwa take yi. Na ba mu misalin al'amura na zamani, domin shi musulunci ko yaushe yana tafiya ne tare da duk zamanin da kake cike shi. Shi ne bambancin shi da sauran al'amura na yau da kullum. Ko menene na duniya yana zama outdated, yau zama ya expired, amma banda Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani shine jiya, shine yau, kuma shine gobe. Abdullahi dan Mas'ud ya ce Alƙur'anu la tanqadi ajaibuhu. Ya ce shi Alƙur'ani abubuwan ban mamakin da ke cike shi ba su ƙarewa. Yanzu ana cikin era, zamani na science and technology. We are in the era of great technological enhancement. Tunda haka ne, to ƙur'ani zai karantar da mu kimiyyar. Jiya na bamu misali wani nau'in sauti mai ƙara wanda saboda ƙarar wannan sautin ma ya wuce kunnen kai ji shi, kunnuwan mutane ba su ji. Can da shekaru ɗaruruwa da sun ka wuce, ba wanda ya taɓa tunanin cewa akwai wani sauti mai irin wannan siffar. To sai gashi Annabi ya faɗi, ya ce inni ara ma la tarawna, ina ganin abin da ba ku gani, wa asma'u ma la tasma'un, kuma ina ji abin da ba ku ji. To sai gashi kimiyyar yau ta gano ashe akwai wasu abubuwa waɗanda suna nan cikin duniya amma we cannot see them, ba mu iya ganin su saboda suna ɗauke da wata light, wani haske wanda yake yana da frequency wanda ya wuce na idanunmu. Idanunmu suna da iya abin da suke iya gani. Don haka akwai abubuwa da dama cikin duniya waɗanda ba don ƙanƙancinsu ba, manya-manya ne amma ba ka iya ganin su. Manya-manya ne abubuwan amma kuma you cannot see them. Sun wuce frequency na idanunka wanda kake iya gani. Frequency na idanunka daga 3.75 times 10 to the power of 14 hertz zuwa 7.5 times 10 to the power of 14 hertz ne. To duk abin da ya wuce haka gashi akwai shi amma ko ba ka iya gani ne, ba kuma don kankanci ba, babba ne. Haka ma sauti daga 20 hertz zuwa 20 kilohertz iya abin da kake ji. Akwai sautin da baka iya ji. Jariri yana jin sautin da baka iya ji. Sannan akwai dabbobin da suke iya jin sautin da baka iya ji. Idan mamaci ya mutu, Annabi ya ce yana ɗumi ko? Sauti na fitowa daga gare shi. Yana ta wa'azi, yana faɗin ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, gashi ta ƙare yau, mutuwa ta ɗauke ni, babu abin da ya ɗacin mutuwa, abin da na tara duniya bai da wani amfani gare ni yau, gani za a kai ni cikin gidan ɗakin kewa, cikin kabari, a sa ni a rufe cikin ɗakin kunami, ɗakin wuta, ɗakin me. Ga mutum na faɗi da murya wadda take mai tayar da hankali, amma kuma kai ba ka iya ji. Me ke jin waɗannan? Annabi ya ce duk halittu suna ji illa sakalain, mutane da aljannu su kaɗai ne ba su iya ji.
Ashe akwai sautin da akwai shi gashi nan, amma baka iya ji ne. To malaman kimiyyar jiya ba su yarda da haka ba, sun ce ƙarya ne. Sai gashi yau da gobe bincikensu ya kai su nan, sun gano wannan, sun zo suna farin ciki, an buɗe kwalaben giya an aji ana biki. Sai aka ce musu ai shekara 1400 da suka wuce Annabi Muhammad ya karantar da wannan. Annabi ya shuɗe ga wani kabari, wasu kaburbura guda biyu, ya ce innahuma yu'azzabani, mutanen da ke cikin kaburburan nan biyu azaba ake musu. Saboda mi? Ya ji hargowarsu. Sai dai hargowar tana fitowa ne da frequency wanda ba ka iya ji. Shi ko kunna annabi yana da frequency da naka bai da. Annabi ya wuce ka ta kowace fuska ka ɗauko, ba daidai kake da annabi ba. Allah ya fifita shi sama gare ka ta kowace fuska. Don haka yana jin abin da baka ji, kuma yana ganin abin da baka iya gani. Sama ma ga ta nan kuka take tana kat kat kat, amma sautin ya wuce sautin bom. Da Allah zai buɗe maka kunnen ka ji sai kai ta zufa, idanu su yi maka jajjawur, ba bacci ba zaman lafiya, tsikan jikinka ya tashi. Sai Allah ya ce a'a, a sauƙaƙa maka wannan abin. A rana ga tana ai sauti take fitarwa, akwai sautin da baka ji ne, ya wuce bom ɗin da duk ka sani, ya wuce tashin hankalin da duk ka sani. To shi annabi yana jin irin waɗannan, kuma yana ganin abubuwan da ba ku gani, yana ganin mala'iku suna saukowa, ba ka iya ganin mala'ikun. Frequency na idanunka bai kai ya ga mala'ikun ba, frequency na kunnenka bai kai. To daga nan dai harkar waves ma sai ta ƙullu. Dama waves suna da frequency, suna da wavelength, suna da speed. In light ne speed is constant, 3 times 10 to the power of 8 meter per second shine frequency na light. So daga nan sai ilimin waves ya kullu, wanda wannan ilimin waves din shine ya je har aka yi electromagnetic waves, ga suna aka samu ilimin su mai zurfi, har aka yi maka waya yanzu wadda kake ɗauka ka buga ka yi magana. In ka yi magana sautin ya tafi ya juye ya koma wani frequency wanda yanzu wanda ke wajen nan bai ji, sai ya je cikin wayar wanda ka tura masa nan ya sake dawowa frequency da ake ji. Duka wannan kimiyyar tana aka kullata ga ta shekara 1400 da suka wuce annabi ya yi ishara zuwa gare ta. Haka ma idan ka duba ruwa waɗannan da suke sauko muna duk shekara, muna ganin ruwan sama suna sauka duk shekara ko? Ya ruwan saman nan suke? Ba mu da labari. Akwai wani hadisi, duk da yake hadisin malaman hadisi sun ce ta jiha isnadin shi bai inganta ba, don shi ne za ka iya samun shi a silsilatul ahadisi da'ifa wal mawdu'a, hadisi na 4494. Sannan Imamul Baihaqi ya ruwaito shi daga Imamu Shafi'i a cikin littafin shi na Ma'arifatus Sunan wal Athar, hadisi na 2104. Sannan yana cikin Musnad Shafi'i, hadisi na 365, cewa kana da labarin babu wata sa'a duniya face ruwa na sauka. Yanzu da nake magana akwai inda ruwa ke sauka. Duniyan nan babu wani sakan da zai buga na agogo wanda za ta zama tsit babu sadda ake ruwan sama wani guri. Ai sai yanzu aka gano wannan, can da ba a san haka ba, amma kuma sai ga cikin hadisi cewa babu sa'a January ne ko February ne ko March ne ko April ne, cikin kowane wata na shekara, wani wata ne baka tsammanin ruwa.
Mu tafi a ce Disamba ko January ko? To Disambar akwai inda ake ruwa. Sannan babu wani minti ɗaya da duniya za ta yin tsit sama ba ta zubowa da ruwa. Babu minti ɗaya, kullum sama cikin zubowa take da ruwa, sai dai zan ba garinku ake ruwan ba, shi yasa. A lokacin da annabi ya rayu, wa ya isa ya san wannan ilimin? Wanda ya rayu a garin Makka ma inda ko ruwan saman ba a yi, sai a shekara a yi ruwa sau ɗaya, amma har ya iya gano babu sa'a ta agogo, babu sadda agogo zai buga sakan face akwai wani guri inda ake ruwan sama. Haka duniyan take kuma. Sannan ya yi bayani na formation of rain, wanda na taɓa bayanin shi a nan ko? Kuma ruwan da suke sauka suna sauka ne aunanni ne, ba wai suna sauka ne inna rututul kurun ba, aunanni ne. Yawan ruwan da sun ka sauka wannan shekaran su ne suka sauka bara, su ne suka sauka shekarar da ta gabata, kuma su ne suke sauka duk kowace shekara. Yawan ruwa guda ne ake ma duniya, ma'auni ɗaya ne, ko lita nawa ne su ne suke sauka kowace shekara, babu ƙari babu rage. Ka ko gaggade hankalin ɗan adam, za ka ga garinku wata rana wata shekara a yi muku ruwa masu yawa ko wata shekara ku samu fari. Za ka kama tunanin cewa wata shekara ta fi wata shekara ruwa. To sai gashi Alƙur'ani ya zo da bayani. Allah Maɗaukakin sarki na cewa wallazi nazzala minas sama'i ma'an biqadrin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazi nazzala minas sama'i ma'an biqadrin. Allah shi ya saukar da ruwa daga sama biqadarin da au, ruwan aunanni ne. Duk shekara ga yawan awon da yake saukarwa, bai ƙarawa bai ragewa. Don haka ruwan da aka zubo da su shekara 100 da suka wuce ga shekara ko bana yawansu ɗaya da waɗanda za a aka zubo da su wannan shekarar da ta wuce, kuma wannan shekarar da muke ciki yawa ɗaya ne. To ya aka yi kaga ruwan garinku wata shekara sun fi wata shekara? To wajen rabo ne Allah sai ya ba ku, wata ran ya ba ku masu yawa ya ba wasu kaɗan, wata ran kuma sai ya ba ku kaɗan ya ba wasu masu yawa. Haka Allah yake rarraba ruwan. Wajen rarraba su ne ake samun bambanci, amma dai wajen yawan su gaba ɗaya idan ai total yawa ɗaya ne. Duk sakan na Allah ruwan da ke sauka bisa doron ƙasa lita miliyan 16 ne. Don haka duk minti guda sai kai 16 million multiply by 60 zai tashi 960 million liters cikin kowane minti guda. Sai ka buga shi multiply by 24, ka buga multiply by 355, sai ka gano yawan ruwan da ake saukewa ga shekara. Ga shekara ana sauke litar ruwa, ko kuma in ce ton na ruwa, domin ma'aunin ma in an ka faɗe shi ga lita ya wuce da za ka iya, ƙwaƙwalwarka za ta iya kamawa. Ton tiriliyan 513, ton na ruwa, ton na ruwa tiriliyan 513 suke sauka kowace shekara. Sannan kowane sakan na agogo sai Allah ya zubar da ruwan sama masu yawan lita miliyan 16. Lita miliyan 16 kowane sakan cikin shekara, babu sakan ɗin da ruwa ba su sauka ƙasa.
Allah yakan ƙunsa ruwan cikin manya-manyan giragizai kamar yadda na taɓa bayani ko? Wanda daga cikin giragiza akwai girgijen da ake kira cumulonimbus, wanda yana ɗaukan yawan ruwan da ke cikin girgije ƙwara ɗaya na cumulonimbus lita miliyan 300 na ruwa yake ɗauka. In ya haɗu ya cika, ya cika shi lita miliyan 300 yake ɗauka. Dukkanin waɗannan abubuwan Allah in zai yi su aune yake yin su, ba sake kawai suke tafiya ba. Sai ga mu da hadisi daga Abdullahi bin Abbas yana ƙara muna haske. Imamul Baihaqi ya zo da shi a cikin Sunan, hadisi mai lamba 6717. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi mai lamba 3520. Sa'annan Ibnu Abi Hatim ya zo da shi a cikin tafsir, hadisi mai lamba 15,247. Imamu Tabari, Imamul Mufassirin Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari ya zo da shi a cikin tafsir, juz'i na 19, shafi na 280, daga Abdullahi da Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake cewa ma min amin bi aqalla mataran min amin. Yace babu wata shekara wadda bata kai ruwan wata shekara ba. Ruwa yawa ɗaya ne ake saukarwa kowace shekara. Walakin Allah ta'ala yusarrifuhu haisu yasha, sai dai Allah yana jujjuya ruwan yadda ya so. Wata ran ya baku masu yawa, wata shekara kuma ya baku kalilan. Wata shekara ma sai kun fita roƙon ruwa, wata shekara ma sai kun ɗaga hannu ko roƙi Allah ruwan nan su tsaya a haka. Sun matala hazihi aya, sannan sai Abdullahi dan Abbas ya karanta wannan ayar, wala qad sarrafnahu bainahum.
ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Allah madaukakin sarki ya ce wala qad sarrafnahu, tabbas qad bi kulli tahqiqin, cewa mun jujjuya ruwa, mun raba su, mun ba Najeriya yawan nata, mun ba Nijar yawan nata, mun ba kowace ƙasa muna basuwa. To kuma jujjuyawa muke yi, wata ran Najeriya har sai an yi ambaliya saboda mun ba su masu yawa, wata ƙasa na can cikin fari, wata rana kuma Najeriyan za a yi fari, wata ƙasa na can ruwan su kuma sai sun yi ambaliya. Liyar zakaru, mun yi haka ne domin mutane su wa'astu wannan iko in ba Allah ba. Amma fa'a ba aksarun nasi, sai mafi yawan mutane suka ƙi gane gaskiyar. Sama ga mutum biliyan 5 a yau suka ƙi gane gaskiyar, illa kufura, face suna masu butulcewa, masu ƙin ta'ammuli da ayoyin Allah su gane gaskiyar da ke cikinsu, da haka suna masu kafircewa ga ayoyin Allah. Kuma wannan hadisin aka same shi daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Imamul Baihaqi ya zo da shi a littafin shi na Sunan Al-Kubra, hadisi na 6716 da 6725, kuma yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2461. Sannan Imamu Tabari shi ma ya zo da shi a cikin tafsirin shi, juz'i na 17, shafi na 84, cewa babu shakka duk shekara da ka sani ruwa yawa ɗaya ne. To a can da Turawa ba su san wannan ba, su ma kansu yanda kowane mutum ke tunani wata shekara ta fi wata shekara ruwa, haka suke tunani. Don haka littattafansu duk haka suka rubuta. To sai gashi Ƙur'ani, manzon Allah ya ce musu ba ku iya ba, Ƙur'ani ya ce ba ku iya ba, ruwa yawa ɗaya ne ake saukarwa kowace shekara. Daga farko ba su gamsu ba, suka ce kai ina, ai wannan bai yiwa, tatsuniya ce. Daga baya na'urorinsu suka yi musu bincike da computers na zamani, sai ga sun gane cewa abin nan da Ƙur'ani ya faɗi gaskiya ne.
Abin nan da annabi ya faɗi gaskiya ne, suke ƙarya. Don haka sai suka shiga cikin tsoro. Idan ana tuna waɗannan abubuwa ana faɗin su fa, ƙasashen Europe duka za su musulunta, ƙasashen America duka za su musulunta, Australia ma duka za a musulunta can. Da haka duk inda ake kafirci za a musulunta a dawo ma addinin musulunci. Don haka dole a shiryo da makida ta ɓoye gaskiya. Don haka irin waɗannan bayanan aka shiga ɓoye su, tasirin waɗannan bayanan aka shiga ɓoye shi, aka shiga aka fita ana ƙoƙarin kada a bari mutanen duniya su hankalci irin kimiyyar da ke cikin ƙur'ani. Don ko in ba a ɓoye ta ba, aka bari ta fito fili, to babu shakka duniya za ta karɓi musulunci ga baki ɗaya. Ya za a yi a ɓoye ta? Shine a ɗauki makami a miƙa masu gaga'u daga cikin musulmi, su je su yi ta kashe mutane. Maimakon a dawo ana bincike ana gano irin hikimar da ke cikin ƙur'ani, sai ya zamanto abin da ya dami mutane, musulmi ba mutanen kirki ba ne, kisan mutane suke, addinin musulunci ba addinin ƙwarai ba ne, addini ne na ta'addanci na kisan mutane. Kaga ba su ma ba da attention na su fahimci me musulunci yake nufi, saboda an riga an kawo musu gurɓatacciyar fassara ta addinin musulunci wadda za ta hana musu masu mai da hankali ko da dibi ɗaya su yi alƙur'ani don su gane gaskiyar da ke cikin shi. Haka ma cikin malaman kimiyyar waɗanda suka faɗi maganganu masu kyau game da Alƙur'ani, game da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun ɗauki ayoyin nan da Allah Maɗaukakin Sarki ke bayanin magangamar ruwa, inda ruwa suka haɗu. Akwai inda tekuna guda biyu suka haɗu, wannan tekun ya ɗara wannan gishiri, amma duka suna da gishiri, suka haɗu amma ko ba su garwaye ba. Allah ya sa wani shamaki tsakaninsu. To akwai inda teku da gulbi suka haɗu, teku ruwan gishiri ne, gulbi ko ba na gishiri ba ne, inda ake kira estuaries, su ma suka haɗe, su ma akwai shamaki. Shamakin da aka sa inda ruwan teku suka haɗu da na gulbi ba irin wanda aka sa tsakanin na teku da tekuna ba, suna da bambanci, shamakin daban-daban suke. To sai gashi Ƙur'ani ya zo ya yi bayani, kalmomin da Ƙur'ani ya yi amfani da su wajen bayanin kowane shamaki sai ya zamanto scientifically sun zo daidai. Bayan dukkanin formulolin da aka sa, aka yi amfani da dy dx, aka yi integration, aka kammala duka, aka zo aka ce to kalma kaza ita ya kamata a sa domin ta bayyana shamakin da ya hana teku da gulbi su haɗi, ruwan gishiri da ruwa mara gishiri su haɗi. Aka yi calculation, aka samu kalmar da ta dace. Inda teku suka haɗe guda biyu, su kuma duk ruwan gishiri ne, amma guda ya ɗara guda gishiri. Shi ma aka yi calculation, aka yi lissafe-lissafe, aune-aune, aka ce to ga kalmar da ta dace. Bayan duka sun gama, sun fito suna taɓi, suna kuwa sun samu kalmomi, sai suka samu exactly kalmomin da Ƙur'ani ya amfani da su kenan. A Suratul Rahman Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa marajal baharaini.
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun. Kaga nan albaharain tekuna ne guda biyu waɗanda suke masu marajal baharain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Tekuna ne guda biyu, wanga teku ne mai ruwan gishiri, wanga kuma gulbi ne wanda yake ruwa ne ba na gishiri ba ne. An gane? Su ne suka zo suka haɗu a estuary kenan. To Allah ya ce tsakaninsu akwai barzakhun. Wannan kalmar ta barzakh da suka lissahin suka ce ita ce kalma partition, ita ce kalmar da ta fi dacewa a yi amfani da ita.
Suka zo har graph sai da aka zana, aka fisuwa, aka kai, aka komo, kuma aka tabbatar da abin da Ƙur'ani ya tabbatar. A gefen kuma ɗayan gefen, wa huwa allazi marajal bahraini.
وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج، وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
To kaga su wa'annan ruwan guda biyu, abin da ke tsakaninsu sai Allah ya fassara shi da cewa barzakhan wa hijiran mahajura, hijiran mahajura. Shi kuma wancan barzakhun da aka kira shi. An gane? To duka binciken da suka yi kuma wallahi haka ya ba su. To amma irin wannan gaskiyar ba a bari ya zama to a riƙa yaɗa ta. Wasu ƙasashen ma a doka ke gare su, wa'azi ma dole ka shiga indo ka yi wa'azi. Sannan an riga an tsoratar da mutane, inda kuka ga musulmi na wa'azi to ku daina shiga wannan gurin, akwai possibility na a yi ta'addanci. Sa'annan idan ana ganin ku wannan gurin, in an yi wani ta'addanci to kuna cikin suspect, waɗanda ake zargi. Sannan musulmi 'yan ta'adda ne, an ba su mummunar sura ta musulmi da musulunci, don haka ba su ma ko son su yi kusa ga abin da ake kira musulunci. To da za su kusanci musulunci su ga irin waɗannan abubuwan, babu shakka da za su iya karɓa addinin. To amma ina, ana amfani da matsayi da fawa ana ƙoƙari a toshe ma mutane su fahimci abin da yake musulunci. Mu koma ga abin da ya shafi ƙarfe. Wannan mun san ƙarfe ko? Iron yana daga cikin metals. In ka ɗauka periodic table, yana cikin transition elements. Transition elements waɗanda sun fara da scandium, sai titanium ko sai vanadium. In ka je na 26 shine iron, Fe, iron Fe. Atomic number ɗita is 26. Mass number ɗita kuma ta bambanta saboda yana da isotopes. Akwai iron mai 56, akwai iron mai 55, akwai iron mai 57, akwai kuma iron mai 58. Don haka akwai 4 isotopes na iron. Wannan ƙarfe, baƙin ƙarfe da muka gani, iron, iron, wanda symbol ɗine is Fe, daga Latin name yake na ferrum, Fe. To mun ka duba wannan iron ɗin, Allah sura ya mai su kutum cikin Alƙur'ani ko? Sura aka yi mai su kutum cikin Alƙur'ani, Suratul Hadid, wadda ita ce sura ta 57 a cikin Ƙur'ani. Idan ka faro da Fatiha, Baƙara, Ali Imran, ita ce ta 57. Idan kuma ka faro daga Nasi, ita ce ta 58. An gane wannan? 57 ɗin nan kuma yana representing na isotope na iron cikin chemistry. Haka ma 58 wani isotope ne na iron cikin chemistry. Ina fata an fahimci wannan. To sa'an nan cikin wannan surar akwai ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci suna iron, alhadid, da Larabci alhadid, da Turanci iron, da Hausa ko baƙin ƙarfe. To akwai ayar da Allah ya ambaci sunan shi ƙarara, ita ce aya ta 25. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anzalnal hadida.
وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
To kaga a wannan ayar Allah ya ce wa anzalnal hadida, muka saukar da ƙarfe ko? To ai ruwan sama su muka san an saukar. Bincikensu na kimiyya ya tabbatar da cewa lalle ƙarfe wannan da can babu shi cikin doron ƙasa gaba ɗaya. Wani zamani shekaru aru-aru can baya babu mutane, babu shukoki, babu duk waɗannan halittun da suke doron ƙasa, sai aka yi ruwan sama na ƙarfe. Don haka saukar da shi aka yi daga wata duniya, aka yayyafo shi, da ya faɗo ya taɓi ƙasa saboda zahi ne sai ya nutse can cikin ƙasa. Shine da ya bushe can cikin ƙasa shine za ka zo yanzu ka tono. Shi yasa inda duk za ka samu ƙarfe gina ake yi ko sai a tono shi. To wannan ƙarfen daga sama yake, sai Allah ya ce wa anzalnal hadida, suka ce wallahi in ban da binciken nan na zamani ya zo duniya babu wanda ya taɓa sanin cewa ƙarfe da sama aka zubo shi kamar ruwan sama ya tuɗo cikin ƙasa. To kuma sai gashi cikin Alƙur'ani. To abin ban mamaki, wannan ayar wadda ta zo da wa anzalnal hadida ita ce aya ta 25. To mun san kuma akwai basmala ai. Basmala kuma tana farkon kowace sura ko? To yi plusin da basmala ɗin da 25 su tashi nawa? 26 shine atomic number na iron. Shine atomic number na iron. Sa'an nan ɗauko da baƙara da Fatiha ma surar farko, ka fara ƙidaya kalmomi 1, 2, 3, 4, 5. Kalmar alhadid wadda take cikin wa'anzalnal hadida, kalmar alhadid ka ƙidaya za ka ga ita ce kalma ta 5,100. To in kuma ka gina ƙarƙashin ƙasa ka yi tafiya kilomita 5,100, babu abin da ya rage wannan wurin shi an matattarar ƙarhe ƙarƙashin ƙasa. So haka za ka same shi. Kimiyya mai faɗi ga ta cikin ƙur'ani. To amma me an toshe, an hana a fahimci gaskiyar. Masu faɗa da gaskiyar sun hana. Sun kakkasa mana addinin musulunci ya yi ɗai-ɗai-ɗai. Dukkanin musulmi maimakon mu dawo mu yi talla addinin mu ga duniya, ga waɗanda ba musulmi ba, yanzu mun waye gari muna talla aƙidodinmu ne kurum ko? Muna zage-zagen juna, muna aibanta juna, muna cin mutuncin juna, shi kaɗai muke yi. Maimakon mu tallata addinin mu, mu gwada ma duniya hikimar da ke cikin addinin mu. Kun ga da mu ake amfani. Sannan an miƙa magauga'u daga cikin mu makamai, suna nan suna ta kisan mutane. Tun suna ma faɗa da wasu abokanen gaba sanannu, har su kuma ma ba su san da wasu ke faɗa ba. Duk wanda ya shiga hanyar su kawai za su kashe shi. So duka wannan hanyoyi ne na zamani waɗanda ake bi a hana a fahimci abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko, har sai ya koma baƙo, ta yadda duk lokacin da aka zo ana karanta shi sai ka ji shi ya koma baƙo. Har annabi ya kira masu karantar da addinin ma sun koma su ma kansu baƙi, alguraba. Sun koma baƙin mutane. Abin da suke karantuwa ya zama baƙon abu, saboda an toshe, an hana a karantar da gaskiyar da ke cikin ƙur'ani. An raba kanun mutane, an yi amfani da duk damar da ake da ita wajen lalatar da karantarwar da take cikin addinin musulunci, wajen hana duniya ta fahimci hikimomi waɗanda suke cikin addinin musulunci. Don shi na sukan manyan malaman kimiyya waɗanda Allah ya albarkata da samun su leƙi abin da ke cikin Alƙur'ani, irin su Profesa Kate L. Moore, irin su Profesa Marshall Johnson, irin su Alfred Kroner, irin su Yoshidi Kuzan, irin su Duja Rayo, irin su Tijati Tijasin, Maurice Bucaille da makamantansu, sukan da suka karanta cewa suka yi, wallahi bai yiwa ɗan adam a ce shi ya saukar da shi ya rubuta wannan Qur'ani. Dole ne ya zan Allah shi ya saukar da wannan littafin. To ko bayanansu ma a bari a tallata su ga duniya ba a bari. Yau in ka ce irin wannan karantarwar ma za ka yi, ƙasashe da dama za su sa maka sanke. Akwai wani malami wanda ke karantar da comparative studies ko a Zakir Naik, ai kun ga ƙasashe ta haihuwa Indiya yadda ta yi da shi. Kuma akwai ƙasashe da dama waɗanda yanzu an haramta mai shigar su. Don me? Domin yana karantar da irin wannan ana musulunta. So a ba da true picture na musulunci an hana. Ka karantar da true Islam an hana. Kullum sai dai fitintinu da faɗa da rigima kaɗai aka bari cikin musulunci. To wannan shi ma wani nau'i ne na toshe gaskiya wanda Yahudawa suke yi, kuma su ne ummul haba'is ga wannan aikin. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara gwada mana gaskiya, ya kuma ba mu ikon yin aiki da ita, sannan ya ɗaukaka tuta ta gaskiya, tutar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sauke tutar Amerika da duk wasu ƙasashe na duniya, duk wasu kangarari na duniya, ya gwada musu cewa shi ke da iko. Insha Allah ana gwada mini lokaci tun ɗazu, yau ma anan dai za mu dakata, sai zuwa gobe insha Allah ta'ala za mu yi da sa kammala tafsir wannan ayar. Sa'annan zuwa jibi 27 ga wata ya zamanta mu rufe wannan tafsir, sai kuma wata shekara in Allah ya sa da mu akai. Ba a san wanda zai kai wata shekara ba. Bara an yi da wasu, bana ba a yi da su ba. Bana ma tabbas ana na ana yi da wasu, amma wata shekara ba za a yi da su ba. Da ni da kai da su ba wanda ya san lokacin da tashi za ta zo. Haka al'amarin Allah yake. Akwai 'yan uwa da suka nemi addu'o'i, don Allah sai a sa su cikin addu'o'i, musamman dai cikin waɗannan darurrukan waɗanda an ɗauke masu ɗan uwa, 'yan uwa ma ba ko ɗan uwa ba, an ce sai an biya kuɗi wurin miliyan ko nawa ne, nan cikin Zamfara ne, sai an biya kuɗi. Sannan akwai wani ɗalibi ma wanda ni guri na yake zaune, to ba ɗan Sokoto ba ne, ɗan Gombe ne, ya koma gida. To cikin azumin nan yana batun ya zo nan wuri na, ya kamo hanya, shi ma an ɗauke shi. Shi ma sun ce sai an biya kuɗi, sun faɗi ko miliyan nawa, kuma yanzu an buga ba a maji. To in za mu samu a ji, sai a san yadda aka yi duk a ga cewa an biya ɗin. To amma kuma abin yanzu ko jin labarin ba a yi. To abin sai dai mu roƙi Allah ya kawo mana zaman lafiya cikin ƙasarmu da kwanciyar hankali, amma ana cikin matsaloli. Muna roƙo Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Waɗannan da aka ɗauke ko muna roƙo Allah ya mayar da su gida lafiya, Allah ya ƙwato su, Allah kuma ya isan muna. Ya Allah ka isan muna. Allah ba mu da iko, ba mu da gata, ba mu da kowa, ba mu da komi in ba kai ba ya Allah. Mun mai da lamarinmu zuwa gare ka ya Allah. Ya Allah ka ƙwato muna waɗannan bayan Allah. Ya Allah ka dawo mana da su gida lafiya. Ya Allah ka taimake mu. Ya Allah ka ba mu lafiya, ka biya muna buƙatocinmu. Allah ka taimake mu, ka gafarta mu marigayenmu, mu kuma yin tamu ta zo ka samu cika da imani, ka ba mu aljanna ka firdausi ya Allah, da maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير.